Sabon Dala Entertainment.
Wannan sako ne daga zuciya, zana aiko shi gare ki. Ke ce kaɗai mai kyan kwalliya, amma na daina son ki. Sannan ko na ce zinariya a da don ganin idonki. Amma ki san cewa a yanzu ni na daina son ki. Eh, ga dalilina, ni ina da hujja na. Ga dalilina, ni ina da hujja na. Ni na ce mata komai nawa, zana ba ta shi babu ruwa. Na ba ta zuciya ta adanawa, sai ta bar ni ina yankewa. Mai take so ita faɗa min, zana yi shi cikin gaggawa. Na je gidansu idan na kira ta, za ta bar ni ina ta jiranta. Sannan idan ta zo sai ta ce min wai a gidansu an aike ta. Zan kira ta so 10 amma guda ɗaya ba za ta ɗauka ba. Zana aika saƙona amma kusan san ba za ta duba ba. Har ƙawayenta sun ce ta tausaya min ba za ta ƙyale ba. Sai ta ce musu in dai a kaina ne ba za ta daina ba. Anan na gane cewa san maso wani fa kuskure ne babba. Shi yasa na daina son ta. Yanzu na samu wacce ke sona. Ta zamo farin ciki na, sannan ta nuna ƙauna a gare ni dare da rana. Ina son ta, ita ma tana sona. Ina son ganin ta, ita ma tana son ganina. Komai zana bada in dai har zan mallake ta. Ta fi kuɗi da mota a cikin birnin zuciyata. Ni ina son ta. Yanzu kin dawo, gashi ni na daina son ki. Je kike yawo, ko za ki samu mai sanki. Zan faɗa da tinƙaho, na samu mai sani shauƙi. Mai sani shauƙi. Mai sani shauƙi. Ni ba ni son ki. Na daina son ki, kuma ban son ganin ki.
Umar Mio on the mix.
Sabon Dala Entertainment.